الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Talata, 16 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 17 ga watan Oktoba, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na takwas daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriyya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashki alaihi rahmatullah. Muna bibiyan sharhin da al-Ustaz Dr. Muhammad bin Abdulrahman al-Khamis yayi, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka bayyana ma 'yan uwa da cewa kafin kai tsaye mu shiga cikin karatun wannan sharhi na Risalatu Tadmuriyya, to akwai wasu muƙaddimat da za mu shimfiɗa da sharan fage da su domin haskaka wasu matsaloli masu matukan mahimmanci da za mu karo da su a cikin wannan littafi na Attadmuriyya. Idan aka yi sakaci ba a fayyace ma al'umma waɗannan al'amura irin wannan lokaci ba, to za a buƙaci a riƙa waiwaye wanda ba zai ba da cikakken fa'idan da ake son a samu ba a lokacin da aka nutsa cikin karatun littafin. Da farko, so muke yi wanda yake sauraron karatun nan ya fahimci yaushe ne aka fara samun irin waɗannan matsaloli da suka shigo suka gurɓata addinin Musulunci. In ga gane wannan ko, sai ka gane waɗannan bidiyoyi da soye-soyen zuciya da aka kawo su, aka ce wai su ma addinin Musulunci ne, ko su ma ilimin addinin Musulunci ne, ko kuma fahimta ne na addinin Musulunci, to ba su da alaka da Musuluncin kwata-kwata. Sau da Musulunci ya ƙare a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya saukar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum". Duk wani abin da za a ce mashi Islam, to anan ya ƙare. Kadai abin da ake son ka a matsayinka na musulmi da ka fahimta kuma ka lura da shi shine abin da za ka aiwatar. Shin umarnin Allah ne a cikin Alkur'ani? Idan haka ne, sai a ce to wane ne ya maka bayanin wannan umarni na Allah? Shin manzan Allah ne? In e, to sai a ce a bisa fahimtan wa kuma? An fahimci wannan? Idan a bisa fahimtan Annabi da sahabbai ne, to shikenan, wannan abin da ka zo da shi ya yi daidai, to sai ka ɗauka. To bayan waɗannan al'umma ƙurunul mufaddala da Annabi ya bayaninsu sun shuɗe, shine aka fara samun waɗannan bidiyoyi na Kadariya, na Rafidiyya, na Khawarijiya da sauran ɓatattu suka riƙa biyowa baya, suna sa son zuciyansu da manufofinsu da fahimce-fahimcensu a cikin abin da ya shafi al'amarin aƙida, al'amarin ibada, al'amarin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin ilimin addini, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. An gane wannan da kyau ko? Yanzu da za ka hutar da kowa ka ce zo da Allah, shin shi manzan Allah ƙadari ne? Me wannan aƙida zai ce a'a. Annabi rafidi ne? Zai ce a'a. Annabi mu'tazili ne ko khawariji ne? An gane? Dukkan lissafo waɗannan tunane-tunane da ƙungiyoyi da aƙidu na ɓata.
Ka ce shin annabi da sahabbai a haka suke? Zai ce maka a'a. In ku yi maka ƙarfin halin cewa eh haka ne, sai ka ce kawo dalili, domin abin da Kur'ani ya ambata ya saba ma abin da yake ambatawa. Abin da annabi ya karantar da aikin shi, shi da sahabban shi, ya saba ma abin da yake cikin aƙidin shi. Kaga akwai matsala kenan, ba su da alaƙa kwata-kwata. To wajibinku ne jama'a ku tsaya ku fahimci abin da muke son ku fahimta cikin waɗannan 'yan takaitattun muƙaddimomi da muke gabatarwa. A karatunmu da ya gabata, malami mana bayani dangane da bayyanan masu ilmul kalam da kuma waɗanda suka yi fice wajen murɗe siffofi na Allah Maɗaukakin Sarki. A nan ne bayyana mana akwai Abdullahi ɗan Sa'id ɗan Kilab, wanda ake danganta aƙidan kullabiya zuwa gare shi, da kuma Alharis ɗan Asad Almuhasibi, wanda shi kuma ɗaya daga cikin malamai ne wanda suka yi fice dangane da ilmul kalam. To amma abin da kai ci, waɗannan duk da sun saba ma aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a, amma su da dama suna danganta kansu zuwa ga Ahlus Sunna wal Jama'a. Danganta kai ba shi ke tabbatar da cewa kai ɗin kai ɗin ba ne. An gane? Don kowa zai iya yin da'awa na abin da yake son yi da'awa, kuma ba lallai ne kai da ka san abin da yake a kai ba daidai ba ne, lallai musunka ga abin da yake a kai ya tasiri. An gane? Idan ka ce kai musulmi ne, to sai mu ganka da ayyuka da aƙidu da tunani irin na Islama. In ko ya saba ma wannan, to kai ba musulmi ba ne. An gane? To haka wanda zai ce shi ahalus sunna ne. To bayan wucewan waɗancan mutane, sai aka samu Al'imam Al-Hassanul Basari da shi da Abu Mansur Maturidi, Abul Hassan Al-Ash'ari da shi da Abu Mansur Al-Maturidi sun bayyana, kuma sun yi zamani ne ɗaya. Kowane ɗaya daga cikinsu yana kan aƙida da manhaji na mutakallimun ne, waɗanda suke tawilin sifofi na Allah Madaukakin Sarki. Kamar yadda a baya muka ɗauko bayani dangane da Al'imam Al-Hassan Al-Ash'ari, mun yi bayani dangane da cewa farkon al'amarin shi da mutazilanci ya fara, kasantuwan rasuwan mahaifin shi, sai aka waye gari mahaifiyan shi ta auri wani malami mai suna Abu Ali Aljubba'i. A wancan zamanin kuma shi Abu Ali Aljubba'i shine shugaban Mu'tazila. Shi ya taso ya reni wannan ɗanata Abul Hassan al-Ash'ari, sai ya gina shi akan wannan aƙida na Mu'tazilanci. To lokacin da ya girma ya zama malami, sai ya gane aƙidan itizali ba daidai ba ne. A nan ne bar wannan aƙida, ya koma ya ɗibo wasu daga cikin siffofi ya yarda da su, ya masaura tawili. To wannan aƙida tashi ta biyu ita ce ta shahara da aƙida ta Asha'ira. Ita kanta ɓata ce. Ƙarshe ne Allah maɗaukin Sarki ya mai gamdakatar, ya bar mu'tazilancin baki ɗaya, ya bar ash'ariyancin baki ɗaya, ya kama aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Shine ya rubuta littattafai, daga ciki akwai Al'ibana an Usulid Diyana da kuma Maqalatul Islamiyyina Waqtilafil Musallina da sauran littattafai wanda ya rubuta. To waɗannan Al'imam Abul Hassan al-Ash'ari da aƙidan shi ta Asha'ira, da kuma Abu Mansur al-Maturidi al-Hanafi da aƙidan shi na Maturidiyanci, da shi wancan Kullabi da aƙidan shi na Kullabiya, jama'an da suka rayu a zamaninsu da zamanin da ya biyo bayan zamaninsu sai suka ruɗu da su, domin suna ganin su ma ahalus sunna ne. Ba don komi ba sai dan lokaci ne wanda ba a damu da tantance aƙida Kamar yadda aka damu da tantance fiƙihu ba. Kun ga hikiman kawo mana bayanai dangane da mazahib ko madaris alfikihiyya wanda muka yi a baya. Muka yi bayanin bayyanan Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanabila, Zahiriya, da yadda suka taka rawa a waɗancan lokuta. Bayyanan makarantun waɗannan mazhabobi sun taimaka matuƙa wajen ɓoyuwan miyagun aƙidu na kullabiyanci da ash'ariyanci da maturidiyanci a ƙarƙashinsu. Kun gane wannan? Domin masu waɗannan aƙidin, kamar yadda za mu zo mu karanta yanzu, sun je sun yi tabbannin mazhaba iri kaza. To kasantuwar suna karantar da fikihun wannan mazhabi, sai waɗanda suka yadda da imamin wannan mazhabin sai suka zo suka makalkale masu, sai suna karantar da su fikihun mazhaba da kuma saɓanin aƙidan mai mazhaban. Yanzu kalli Abu Mansur, sai aka ce Almaturidi Alhanafi. Me haɗa shi da hanafiyanci illa mujarradin kawai mazhaba? Shi za su ke cewa wajen aƙida ka bi Junaidu, wajen aƙida ka bi Ash'ari, wajen suluki ka bi Junaidu, wajen fiƙihu ka bi Maliki. Idan na annabi? Mu ko cewa muke wajen aƙida ka bi ta Maluku, wajen suluki ka bi ta Maluku, wajen fiƙihu ka bi na Maliku. Menene fiƙihu da aƙida da sulukin Maluku? Shine sunnan manzon Allah. Shi sa lokacin da Ibn Taimiyya a cikin littafin shi na Lamiyya, ƙarshe da ya jero waɗannan aƙidu gaba ɗaya, sai ce: haza atiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata summa Ahmadu yunqalu, fa in ittaba'ata fa sabilahum fa muwaffaqun, faman ibtada'ata fama alayka mu'awwalu. In ka bi tafarkinsa ka tsira, in ka kauce kuma ba ka da bayani ran lahira. Kuma duk waɗannan abubuwan da ya kawo tun daga ya sa'ili an mazhabi wa aqidati rizqal huda mallil hidayati yas'alu, ya ce duk wannan aqidin waɗannan malaman ne. Kama ka bi waɗannan aƙidin da suka zo daga baya, ba su kama da aƙidin waɗannan malaman ba. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan shimfiɗa da sharan fage zai taimaka maka wajen ka fahimci karatun da za mu tashi a yau. Mala ya ce: adif ila zalika, ka ƙara da annal Ash'ari wal Maturidi ja'a fi asrin. Su al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari da kuma al'imam Abu Mansur al-Maturidi al-Hanafi, waɗannan malaman mazhabobi na aƙida, ba mazhaba na fiƙihu ba, masu aƙidan ash'ariyanci da masu aƙidan maturidiyanci a gefe ɗaya, ka haɗa da masu aƙidan kullabiyanci, ja'a, su waɗannan biyun sun zo ne fi asrin, a wani zamanin da istakarrat fihi madaris fiqhiyya, makarantu na fiqihu sun samu gindin zama, sun yaɗu kuma sun samu karɓuwa, sun yi faɗi, sun baza rassansu a ko'ina. Wa kathurar lintisabi li ahadi hazihil madaris, kuma a wancan lokaci malaman wancan zamani da ɗalibansu suna yawanta danganta kansu zuwa ga waɗannan makarantun ne, hatta sarakuna. An gane wannan da kyau ku? Sai a ce wannan gwamnati gwamnatin Malikiya ne, saboda haka ba za ta yi da kowa ba sai wa? Sai 'yan mazhabin Malikiya. Saboda haka malikiyanci za a karantar tsaba a wannan gwamnati ko a wannan masarauta, daga duk inda ko ake makarantunsu da masallatansu. An gane wannan da kyau ku? To a wannan zamanin in ka je gari kaza sai ga Malikiya ne, in ka je gari kaza sai ga Shafi'iya ne, in ka je gari kaza sai ga Hanafiya ne, in ka je gari kaza sai ga Hanbali. Kun gane wannan? Haka suke danganta kansu zuwa ga madaris alfiqhiyya. A wancan lokacin ba al'amarin bai shahara ba dangane da al'amarin danganta kai zuwa ga mai aƙida, madaris alfiqhiyya.
Imma shafi'iyya awul hanafiyya awul Malikiyya awul hanbaliya. Waɗannan mazhabobi guda huɗu su suka shahara, al'umma suna danganta kan zuwa gare su, aw ma ila zalika, da abin da ya kama da haka. Mala ya ce fali ajali hadhal jami al-fiqhi bainal ulama fi aksari mawadi tarikh ba da asr al-a'imma. Mala ya ce sakamakon wannan abin da ya zama kamar wasu makarantu ne suka tattara malamai da ɗalibansu dangane da abin da ya shafi fiƙihu a mafi yawancin al'amara. An gane wannan? A wancan lokaci a tarihance, a bayan zuwan malaman da ake danganta mazhabobin zuwa gare su. A zamanin Maliku gaba ɗaya ba wata makaranta malikiya ko wasu wanda suke danganta kan zuwa ga malikiyanci, haka Shafi'i, haka Ahmad ɗan Hambali. Amma lokacin da za mu zo mu ji adadin waɗannan shekarun da suka tabbata, sai ya zama malaman wannan lokaci da ɗalibansu da sarakunansu da sauran jama'an gari to sun yi tabannin irin waɗannan fikihun ne da kuma makarantun. Walikauni ha'ula'i yantasibuna ila sunnati wal jama'a, sai ya zama waɗannan mutanen suna danganta kansu zuwa ga sunna, zuwa ga Ahlus sunna. Lam yakun hunaka fi kasirin min lam yakun hunaka fi kasirin min al ahwali qadarun min at-tamyiz lima kana min al aqwali sawaban. Mala ya ce lam yakun hunaka, a wancan lokacin ba wani tsari, ba wani ka'ida, fi kasirin min al ahwal, daga dukkanin yanayin da al'umma suke rayuwa wajen karatu da karantarwa da talaqqi, qadarun min at-tamyizi, ba iya tacewa da tantance al'amura baki ɗaya. In dai kai ka ce maliki ne, to duk 'yan malikiya za su rufa ma baya, ko da kuwa wanda zai karantar ɗin to yana da muguwar aƙida ne, ba a tantancewa. Mala ya ce lima kana min al aqwali sawaban wa ma kana min al aqwali khata'an, ba wata rariya da ke tantance abin da ke tare da magana na daidai ko kishiyanta. An gano wannan da kyau ko? Babu, kawai abin azube yake. Bi ma'ana annal fuqaha alladhina yantasibuna lil a'immatil arba'a, malamai da limamai, jagorori da sauran sarakuna waɗanda suke danganta kansu zuwa ga waɗannan limamai guda huɗu, atba'ul imami Malik wa atba'u Abi Hanifa wa atba'u Shafi'i wa atba'u Ahmad, min ha'ula'i man huwa ala aqidatin imamihi ala tahqiq. Daga cikin su waɗanda suke cewa mu 'yan malikiya ne, akwai wanda za ka same shi yana kan aƙidan Maliku 100%. In mutum ya ce shi ba Shafi'i ne, a ciki za ka samu wanda yake kan aƙidan Shafi'i 100%. Haka Ahmad ɗan Hambali, haka Abu Hanifa. Mala ya ce daga cikinsu Ka'abi Umar ibn Abdulbarri Annumari al-Maliki, wannan yana kan aƙidan Maliku 100%, min ashabi Malik mathalan. Kun gano wannan da kyau ku? Shi daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga malikiya na gaske. Shi yasa ma ya ɗauki Muwaɗɗa ya mata aiki biyu. Aiki na farko at tamhid lima fil Muwatta min al ma'ani wal asanid, mujalladi 37. Sannan ya ƙara yin bayani dangane da ita muwaɗan da sharhin fiƙihun ciki, shine al-Istizkar, mujalladi 37 shi ma. Amma yanzu ana matse shi a cikin mujalladi 10. Mala ya ce wa minhum man ikhtalata alaihi al-amr, daga cikin waɗanda ke danganta kansu zuwa ga wannan mazhabobi da kuma waɗancan limaman, akwai wanda al'amari ya ruɗe mashi, ya kasa gane aƙidan gaskiya. Mun gane wannan da kyau ko? Bi ma'ana annahu ta'athara bi jamalin min jumalil a'imma, kawai a jimillance yake kwaso abin da duk aka danganta zuwa gare su. Wa ta'athara bi jumalin min jumal ha'ula'il mutaakhirin, kuma ya tasirantu da tarkacen da aka jimillanco Daga aƙidan waɗannan da suka zo a baya, alladhina ikhtalatat indahum sunna wal bid'a, wanda aka waye gare sunna da bid'a ya biya cuɗe masu, al'amari ya biya rikirkice masu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Domin su 'yan ash'ariya da maturidiya da kullabiya su ne mutaakhirun, sun zo daga baya, sunna da bid'a ta cakuɗe cikin al'amarinsu. Su kuma almutaqaddimun, su Maluku, suka za suka za, su kuma waɗannan tsaban sunna suke kai. To sai aka samu waɗanda ke danganta kansu zuwa ga waɗannan imaman irin su Ibn Abdulbarri, Allah ya aje su a class na farko, a class 1 suke, aƙidan Malukun suke 100%. Akwai waɗanda suke class na biyu, 'yan class 2 kenan, so kuma al'amarin sai ya cuɗe masu. Ga aƙidan Maluku, ga aƙidan 'yan baya. Aƙidan Maluku tsantsan sunna ne, shi kuma waɗannan 'yan baya mai khalatu amalun salih wa akharu sayyi'a, ga sunna ga bid'a a haɗe. An gane wannan da kyau ko? Shine sai aka ɗibo mutane aka zo masu da ita. Shi za a ta samun matsala tsakanin aƙidan da muke a kanta da duk wanda yake danganta kanshi zuwa ga wani abu da suna aƙida kuma. Saboda kun ji asalin matsalar. So waɗannan 'yan ash'ariya da suka zo suna danganta kansu zuwa ga me? Zuwa ga sunna, kuma ba a halu sunna ba ne. Amma sai suka makale ma makarantun mai fikihu, sai suka riƙa yaɗa mugayen aƙidunsu a cikin mai karantar da fikihu. An gane? Yanzu kwanakin baya ai akwai wani Dakta sufi a Kano da ya riƙa sa littattafan Ahlus Sunna, har a gidan rediyo ake sa shi. Za ka je na istishhadi da su Ibnu Taimiyya, su Ibnu al-Qayyim, su Muhammad Nasir Din al-Albani. Duk mutumin da bai san aƙida na ƙware ba, kawai da ka kaji mutum na yawan kiran malaman Ahlus Sunna sai ka yaudar da shi. Abdul Jabbar baya wannan? An gano wannan? Da haka kawai sai aka yaudar da su, sai su riƙa baka abu a gurɓace. Yanzu guduka nan za ku yanke hukunci. Yanzu wanda ya tafi makarantar Ibn Abdulbarri zai koyo malikiya, kaga za a karantar da shi tsaban malikiya da kuma nagartacciyar aƙida. Wanda ya je makarantun irin waɗannan fa zai karanto tsaban malikiya da gurɓatacciyar aƙida. To sai aka waye gari waɗannan masu gurɓatacciyar aƙida sai suka danne waɗancan masu kyakkyawar aƙida. Madadin aƙidan su Ibn Abdulbarri ya iso ƙasashe irin namu, sai ash'ariyanci da kullabiyanci da maturidiyanci sai ya iso mana. Ga malikiya tsab, amma kuma da gurɓatacciyar aƙida. An gano wannan da kyau ko? Za ka zo za ka ɗauko ƙawa'idi kana karanta, sai ka ji ga aƙidan Imam Malik tsab, amma masu wancan aƙidan kuma sun jona mata ash'iriyanci daga farko. An gane? Shi yasa 'yan malikiyan Najeriya suke kyaman aƙidan mai risala. So da ita aƙidan mai risala aƙidan Maluku ce 100%, ita kuma aƙidan Maluku aƙidan manzan Allah ce 100%. Su kuma malikiyan Najeriya aƙidansa aƙida ne na ash'ari. Mun gano wannan? An kwaɓa baina sunna wal bid'a. Za a karɓa koko za a ware? Watsarwa za a yi. Idan ka zo da faranka sai aka zuba burkutu, za ka iya warewa? Yanzu ya za a yi a sha furan? Ya za a sha burkutu? Sai da ba mashayan burkutu ya sha. Amma kai ko fa zubarwa za ka yi, sai da koya maka aƙidan daga farko. Bayan da za kana da mummunar aƙida ka ce wa ko ne yadda za a kaikaita, wai a gyara, wai a tafi, ba zai yiwu ba. An fahimci wannan da kyau ku? Shine irin shirman da yake yi yau yau fasto zai musulunta, an jima sai a tara mai musulmi a ce masu wa'azi. Da me zai masu wa'azi? Ya ce masu me? Ajin farko za a sa shi a fara koya mashi alifin bilfata ta yi an gano wannan da kyau ku? Karatun da yake da shi gaba ɗaya zubarwa za a yi, saboda karatun sabon Allah ne da zagin Allah. Sai an koya mai karatun bauta ma Allah da yaban Allah.
Sannan ne yake da bakin magana. Idan za a sa shi ya magana, sai inda aka je zai ma 'yan uwan shi na da wa'azi ya kalubalance su. Amma tsantsan musulmi bai da abin da zai gaya masu, sai dai kila in yana da wasu bayanai na damfara da cuta da rashin gaskiya da ɓoye abubuwa da suka riƙa yi na hakika, to nan a ce tona. Amma ba ya masu wa'azi, bai masu wa'azi da me? Ana wa'azi da Qur'ani ne da hadisi, shi kuma bai iya ba. Ko ana wa'azi da Bible ne? Min qablu hudan linnasi. Allah ya sa mu dace. Da shine sai mala yake cewa falihaza sabab sara inda ha'ula'i atba'ul Ash'ari. To da wannan sababin sai ya zama waɗannan mutanen mabiya Ash'ari wal Maturidi da kuma mabiya Maturidi, fadlan an atba'i Ibn Kullab, musamman ma waɗanda ke bin Ibn Kullab, wa man yushariku ha'ula'i min mutakallim, da waɗanda suka haɗa gwiwa da waɗannan Ash'ariyawan da Maturidiyawan da Kullabiyawan daga cikin waɗanda suke kan aƙida ta ilmul kalam, au mutasawwuf, da kuma sufaye, au faqihin, ko wanda shi tsaban fiƙihu ya sa ma gaba, al'amarin aƙida bata dame shi ba, aw musta'amilun li tariqati ahlil hadithi, ko wanda aiki yake yi da hanyar malaman hadisi kadai, ba aqidan malaman hadisi ba. Kun gano wannan? Shi yasa katin wannan littafin fa to kan mai uwa da wabi. Akwai wanda za ga ya makale ma malaman hadisi amma bai da aqidansu, aqidan daban take. Za ga malami ya makale ma kasusuwan Jafar amma bai da aqidan Jafar. Ya makalkale ma a kasusuwan Mala Albani amma bai da aqidan shi. Kun gano wannan? To ɗaya ne da wanda suka makalkale ma fiqihun Maliku ba su da aqidan wa Malik. Kamar yadda na buga muku misali, 'yan ƙasan nan sun makalkale ma fiqihun Malikiya amma asluki Tijjaniya suke bi. An gano wannan da kyau ko? Mecece aqidan su? Ash'ariya ce. Maluku ba abin da ya hada shi da Tijjaniya. Sanda Maluku ya raye ma ya bar duniya, kakan Tijjani na 40 ma ba a yi shi ba, ballantana wani Ash'ari. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To me alakan cin da fiqihun Maluku ya kyau, to dan me suluki da aqidan Maluku ba zai kyau ba? Sai aka zubar da waɗancan aka ɗauko wannan. Jama'ar Annabi, ina fatan kuna fahimtar inda muka dosa ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce kal Bayhaqi masalan, kama al-Imam al-Bayhaqi yana bin ɗariƙa ko hanya ne na ashabul hadis ko ahlul hadis. Sara indahum akhta fi masail, a cikin matsaloli ɗaiɗako haka akan ci gyaran su, akan kama su da kurakurai. Wa sawabun fi masail, a wani ɓangare kuma ga sun yi daidai. Wa ta'azimu li tariqati ahli sunnati wa imma min jihati lintisabi wal intisar, kuma za ga suna danganta kansu zuwa ga Ahlus Sunna wal Jama'a da tsayawa akan aƙidin a imma na Ahlus Sunna. Ta wani ɓangare za ga suna danganta kansu cewa su Ahlus Sunna ne, kuma suna taimakon wannan tafarki na Ahlus Sunna wal Jama'a. Warraddu ala ahlil biɗa, kuma suna yin raddi ga waɗanda suke 'yan biɗa ne, almughallaza, wanda bid'an nasa ta zurfi, min usulil mukhalifina almutaqaddima, dangane da tafarki na waɗanda suka zo da tafarkin ya saba ma malaman farko. Sa al-Imam al-Bayhaqi suna masa raddi kaca-kaca, tare da cewa su ma akwai 'yan kurakurai waɗanda ba sa kara sun karya ba cikin wasu masayil ɗin. Amma wanda ba su ba, kaga fuqaha'u, kaga mutasawwifun, kaga mutakallimun, kaga waɗancan Kullabiya, Maturidiya, Asha'ira, waɗannan gaba ɗaya condemn. An gano wannan da kyau ko? To a wannan lokacin da waɗannan suka yunƙuro, ba aƙida ke ci ba, abin da ke ci shine mai makarantun fiƙihu. An gane me yasa aka riƙa samun bidoyi a Zaria?
Saboda Zariya ta shahara da ilimi ne, ilimin me? Ilimin fiqihu. Zariya ba a shahara da ilimin aƙida ba, ba a shahara da ilimin me? Ilimin hadisi ba. Shi yasa sanda Malam Albani ya tsaye yana karantar da mu waɗannan ilmomin, malaman da sarakunan garin suka yi ta faɗa da shi, saboda ya zo masu da abin da suka ce ma wajadna alaihi aba'ana. An gano wannan da kyau ku? Su ba su ga iyayensu da kakanninsu a kai ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai malai yake cewa laqad jaa al-imam Ibn Taymiyya rahimahullahu fi hadha al-asr. To kaga wannan zamanin da ake da irin wannan kwaɗan, to a wannan zamanin Allah ya kawo Ibn Taymiyya. Kaga wannan zamanin da muke ciki yanzu a Najeriya, to kusan irin wannan zamanin ne. Malaman da ake tinƙaho da su na fatawa a ƙasan 'yan mazhabi ne, ba abin da ya dame su da aƙida. Wanda suke danganta kansu zuwa ga me? Hadisi, za ka samu ba su da aƙidan malaman hadisin. Yanzu sai ka samu Sharu Sale yana danganta kanshi zuwa ga me? Zuwa ga shi malamin hadisi ne. Kaga zai ce maka wajen masail al'amaliya yana tare da wa? Ashabul hadis, ahlul hadis. Amma wajen aƙida fa bai da aƙidan ahlul hadis. A wancan zamanin akwai irinsu. An gano wannan? Idan ka samo irinsu Malam Ɗahir Rubuci, su kuma tsuran sufaye ne. A aƙidansu ash'ariyanci ne stroke mu'tazilanci, a ƙara wani stroke murji'anci. An gano wannan da kyau ko? Haka aƙidansu take. Amma ka zo fiƙihu fa malikiya ne, Sharu Sale malikiya ne. An gano wannan? In ka je Kano ka samu gidan Ƙadiriya, malikiyanci, a ɗariƙa fa sufanci, aƙida fa ash'ariyanci. Waɗannan su ne malaman ƙasan fa. An gano wannan? In ka je kuma ka samu waɗanda ke danganta kan zuwa ga sunna, su kuma suna bin aƙidan ahalus sunna, fiƙihu fa malikiyanci, a wani ɓangare na aƙida, aƙidan asha'ira kuma na jinsu. To waɗanda suka tsaya suka ce aƙida aƙida ta annabi, fiƙihu fiƙihu na annabi, suluki suluki na annabi, to su za su sha ɗan karen wahala irin wannan wahalan da za mu je Ibn Taimiyya ya shiga. Ku je ku karanta tarihin Ibn Taimiyya wanda muka yi a kasa 61, za ku ji duk waɗannan abubuwan ya faru da shi. Sannan za mu ƙara yin wani tarihi na Ibn Taimiyya a cikin wannan sharhin da za mu karanta, saboda akwai abubuwan da a cikin wancan bayanan da muka yi kwata-kwata ba mu tattauna ba, amma suna cikin nan. Kiza ba maimaita za mu yi ba, ci gaba za mu yi. Saboda mu ɗalibai ne, ba ƙosawa muka yi ga wasu can za mu je mu masu mai tsimman mare tsimman ba. Mu muna karatu ne kawai mai aiki. Idan aiki ya samu na karantarwa mu yi shi, in bai samu ba mai ta ibada. An gano wannan da kyau ku? Shi za duk wanda yake gaugawa ya ƙosa ce mashi malam ya canza sheƙa. An gano wannan da kyau ku? Mu muna karatu ne nan mu bauta ma Allah. Idan muka zama malamai riban kafa ne, in ba mu zama malamai ba mai ta bauta ma Allah da ilimi kawai. Don ba kowa ne zai zama malami ba ko ya karatu, ba kowa ne zai zai shahada ba ko ya je jihadi. Domin ya ce liyattakhidha minkum ash-shuhada, ai bai ce ku duka ba, wasu za su yi shahada, wasu fa su raba ganima. Shi sa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafa. Allah ya sa mu dace. To shine sai malai yake cewa Ibn Taymiyya a wannan zamani ya zo, wa huwa asru shiyu'i wal ghalabati fi kalamil fuqaha'i. Yace zamani ne, wa huwa asrun, zamanin da Ibn Taymiyya ya rayu zamani ne da ashiyu'i wal ghalaba, abin da ya fi yaɗuwa kuma ya galaba. Malai ce fi kalamil fuqaha, magana malaman fiqihu ne.
Izzaka mathalun fi hadha nau. Mala ya ce a wancan lokaci in za a kawo maka misali na wannan nau'in, shine bayanan da muka yi maka a baya. Malaman da ke karantar da fiƙihun sai zama aƙidansu ash'ariyanci ne, aƙidansu kullabiyanci ne, aƙidansu maturidiyanci ne. Kamar yadda ne muku misali a Najeriya, waɗanda ke da'awan ilimin hadisi asha'ira ne, sufaye ne, haka ne? To haka Ibn Taimiyya ya rayu. Kawai misali ka ce irin yadda Malam Albani ya tsinci kanshi a nan Zaria, malaman garin asha'ira ne, sulukinsu sufanci ne, fikihunsu malikiyanci ne. Shi kuma ya ce a fikihu a ba annabi, a aƙida a ba annabi, a suluki a ba annabi. Shi za suka zara takobi suke kan shi gaba ɗayansu. Shi kuma ya ce fa'ajimi'u kai da kum, ku haɗo duk wata tsiya ta kunku, sannan ku duro man, wala tunzirun, kar wanda ya ɗaga kafa. Ba da ba su ɗaga kafa ba, Allah ya ɗaga masa kafa. Ga can suna cikin rami su duka. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wani zalika hasala lahu munazarat. Da wannan matsala ne Ibn Taimiyya aka yi ta haɗa gwabzawan muƙabaloli ma'a fuqaha'i, tare da malaman fiƙihun zamanin shi, wal qudati, da alƙalai mina shafi'iyya. Mun karanta wannan ai a cikin tarihin shi. An ta shirya mai muƙabaloli iri-iri da tattaunawa da malaman fiƙihu da alƙalai, wal malikiya, da ko malaman fiƙihun malikiya da alƙalansu. Sun ta muƙabala da Ibn Taimiyya, sun ta sa kuma ana ɗaure shi. Wal Hanafiya, da ko malaman fiƙihun Hanafiya. Nazaruhu wa takallamu ma'ahu, sun ta muƙabala da shi, suna tattaunawa da shi, li'annahum kanu ala usuli Abil Hasan al-Ash'ari, saboda su suna kan aqidan Abul Hasan al-Ash'ari ne. Walam yakunu aidan muhaqqiqina li usuli Abil Hasan al-Ash'ari, kuma ba su da fa haƙaƙe, ba sa ta haƙiƙi dangane da aqidan Abul Hasan al-Ash'ari din. Akan me suke yi? Kawai suna ala taraf ne, a gefenta suke, ba su bincike sun tabbatar akan wata aƙida imamin mazhabin nasu na aƙida yake a kai ba. Sai suka ɗauko aƙidan shi ta tsakiya, suka yi watsi da aƙidan shi ta farko, suka yi watsi da aƙidan shi ta ƙarshe. Kun gano wannan da kyau ko? Mala ce bal kanu ma'ilina ila tariqatil mutaakhira, sai malaman wannan zamani suka karkata zuwa ga hanyar malaman ƙarshe, allati rakabaha Abul Ma'ali Aljuwaini, wanda a wannan lokaci Abul Ma'ali Aljuwaini ya ɗora mutane a kanta, min ashabil Ash'ari, daga cikin manya-manyan almajiran Abul Hasan al-Ash'ari. Wa tariqatul Ash'ari khairun min tariqati mutaakhiri ashabihi. Kaga tafarkin da shi Ash'arin ya rayu kai, Abul Hasan al-Ash'ari, to gare shi dama dama da hanyar da almajiran nashi suka biyo baya. Madadin su waɗannan Abul Ma'ali Aljuwaini, almajiran Abul Hasan al-Ash'ari da suka biyo bayan shi, a samu aƙidan ta samu sassauci an sirkata, sai suka ƙara tafasa ta. Mun gano wannan da kyau ku? To waɗannan su ne Ibn Taimiyya ya samu sun yi kwai sun ƙyanƙyashe a san da ya taso. Wa mimma sabaka, cikin bayanan da muka gabatar, na alamu annal asrar alladhi adrakahu al-imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, zamanin da Ibn Taymiyyah ya rayu, huwa al-asr alladhi intasharat wa sha'at fihi al-maqalat, zamani ne wanda maganganu iri-iri na aqida suka yaɗu, allati yantasibu ashabuha lis-sunnati wal jama'a, wanda waɗanda suke ɗauke da waɗannan aƙidu kullum suna danganta kansu cewa suna kan aƙidan Ahlus Sunna ne wal jama'a. Wa qad yusibuna fi maqamin, a wani magana in sun yi sai ga sun yi daidai, walakinnahum yakhlituna wa yakhti'una, wani lokaci kuma ga sun kwaba daidai da kuskure, in sun tashi kwaɗawa cikin kuskure kuma sai su kwaɓe baki ɗaya. Wa yakhrujuna anis sunna, sai ga sun bar sunnan baki ɗaya, Fi maqamatin kasira, a fagage masu ɗimbin yawa. Sawa'un fi masail sifat, shin a cikin matsalolin sifofin Allah ne, aw fi masail qadar, ko a cikin matsaloli ne na kaddara, aw gairiha, ko makamantansu. A haka suke. Ana shiga aƙida za ga malaman ba nauyi, ana zuwa fikihu sai gansu jibalar rawasi. To a cikin a wannan lokaci ne Ibn Taimiyya ya samu kanshi a ciki. Ko mutanen gari suna ganin ba su da malamai sai su, ba su da jagorori sai su, su ke faɗa a ci. Amma a ɓangaren aƙida ba su da bambanci da buhun auduga. An gano wannan da kyau ku? To Ibn Taimiyya sai ya taso ya ce a gyara aƙida. Aku akwai matsala kenan. Kuna fahimtar bayanan da malai yake mana ko? Allah ya taimake mu. Walizalika iza qara'ana fi kalami Shaykh al-Islam la najidu lahu tafsilan wasi'an. Malai ce da wannan ne yasa idan ka je kai bincike dangane da maganganun Ibn Taymiyya ba ka samun bayanai masu faɗi fi tatabbu'i ba'd al-maqalat, dangane da wasu aƙidu kamar yadda ya zarfafa akan wasu. Mathal maqalatul jabariya al-ghaliya. In ka bar littattafai Ibn Taymiyya bai yawaita maganganu akan aƙidan 'yan jabariya wanda suka zarfafa ba, saboda a zamanin shi babu su. Kun gano wannan da kyau ku? Mala ce li anna hazil maqala, saboda aƙidun waɗannan 'yan jabariya, hatta man kana yukhalifuhu, har waɗanda ke adawa da Ibn Taymiyya ma, min mu'asirihi, daga waɗanda suke zamani da shi, kanu mukhalifina laha, su ma ba su yadda da aƙidan jabariyanci ba. Wa inna ma uniya rahimahullah bi bayanin imtiyaz tariqati a'immatil mutaqaddimina an ba'd turuqil mutaakhira. Shi Ibn Taymiyya abin da ya tsaya yi a zamanin shi shine ya tace, ya tantance tafarkin magabata da kuma tafarkin waɗannan 'yan bayan, a yi ƙoƙarin gyara abin da suka kawo na ɓanna suka shigo da shi cikin aƙidan musulmi. Allati khalata ashabu al haqqa bi shay'in min al batil, wanda su waɗannan 'yan ƙarshe suka cuɗa gaskiya da ƙarya. Fakana maqasuduhu hadha tamyiz ma inayatihi rahimahullah. Ibn Taymiyya manufan shi shine ya biya tantance, ya tace aƙida ta ƙwarai tare da kula bi maqamil adal, duk wanda zai magana kan shi zai mai adalci kuma. Kun gano wannan? Aƙidan ya biya ke tacewa da tantancewa, sai ɗan abin da ba a rasa ba na me, na masailul fiqhiyya. Mala ya ce wali zalika lam yakun yukaffiru al mukhalifina al muntasibina lis sunnati wal jama'a. Da haka ne za ga Ibn Taymiyya bai kafirta duk wanda yake danganta kanshi zuwa ga Ahlus sunna wal jama'a, amma zai bayyana kurakuran aƙida da suke a kai kuma ya ce ma jama'a su nisance su. Wa in kana indahum bid'un shadida, ko da ko za a same su da bid'a mai tsanani fi ba'd masail, a wasu daga cikin matsaloli, kal uluwi masalan, misali dangane da kasantuwan Allah a sama, akwai da yawa aƙidan su ya sha bamban da aƙidan Ahlus sunna, suna cewa Allah yana ko ina. A wancan zamani Ibn Taymiyya dan ka ce Allah yana ko ina bai kafirta ka dan wannan aƙidan. Fa innahu nazara ba'd al-mutakallimina fi mas'alatil ulu, tare da haka ya riƙa zaman muƙabala da masu wannan aƙida da suke musu dangane da kasantuwan Allah a sama. Wa ma'lumun kalamu salaf fi hazil mas'ala, amma abu ne sananne dangane da aƙidan malaman farko akan mas'alan Allah na sama, shine aƙida ne a fili. Duk wata aƙida ta saba ma wannan to aƙidan yan bid'a ce. Malai ce walakinnahu, sai da shi Ibn Taymiyya kana yalzimu bil asli al ma'ruf wa huwa anna simata firaqan bainal maqalati wa baina qa'iliha. Shi ya tsaya tsaka tsakiya ne dangane da magana daban, mai faɗin magana daban. Kun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda nake ce muku, kai musulmi ne, ba kai ne Musulunci ba. Zai iya yiwa magana kafirci ce, amma wanda yake faɗinta bai ma san implication ɗinta ba. Yanzu cewa Allah ba sama yake ba ƙaryata Alkur'an ne, kafirci ne, amma ba kowa ne zai ce Allah ba sama yake ba kuma ya zama kafiri. Mai yiwa wanda yake cewa Allah yana ko ina ba sama yake ba tantagaryen zunzurutun jahili ne. To ya ka iya da shi? Shi sa Ibn Taimiyya ya ba hanyar warewa tsakanin magana da kuma mai maganar. Wa annahu la yalzimu min al-hukmi ala al-maqala. Mala ya ce ba lallai ba ne hukuncin da aka yi mazance an yakuna al-hukumu mutradan ala jihatil tasalsul, a ce wannan maganan an sake ta ga duk wanda ya furta ta, kawai shikenan hukuncin maganan ta hau kan shi. Walluzumu fi man qala hadhihi al-maqala, alazim tama duk wanda ya faɗa magana, in maganan kafirci ce, a ce to ko duk wanda ya maimaita ta ya zama kafiri. Malai ce ba haka ba ne. Bal la budda min muqaddimat, ba makawa sai an tsaya an yi wa mutane shimfiɗa da sharan fage sun fahimci wannan da kyau. In ba haka ba za a ce a'a, to ya kuma ake kafirta mutane? Duk za mu tattauna wannan. Mala ya ce wa min qiyami hujjati ila ghairi zalika, kai sai an tsaida mutane hujja tukuna, kaza abu kaza da kuke faɗi ko kuke aikatawa kafirci ne, sun ji sun gamsu sun fahimta sun zauna a kan shi tsaf, sai suka saba, to wannan sai a yi watsi da su kawai. Jama'a kun gane wannan? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shi za ka ga da yawa daga cikin waɗanda suke sufaye ne ko ga ce 'yan ɗariƙa ne, sai mu ce ba kafirai ba ne, sai mutane su kasa gane me yasa kuma muna cewa ɗariƙa kafirci ce, kuma ga 'yan ɗariƙa mun ce ba kafirai ba ne. Wannan bayanin ne. Da yawansu ba su yadda da abin da ake faɗi a ɗariƙan ba, da yawa ba su yadda ba, amma suna faɗin abubuwa kuma na kafirci. To yanzu wannan faɗin abubuwan kafircin ya lazimta masa zama kafirai? A'a, sai wanda aka yi mai bayani, aka tsaida mai da hujja, ya ji ya fahimta kuma ya kangare. An gano wannan da kyau ku? Yanzu akwai wanda kullum sai ya karanta Salatul Fati, wani ma saboda karambani yakan yi hayyaka ya 100, amma bai dafa tafi Ƙur'ani ba, kuma bai yadda shehunansa sun fi annabawa ba, kuma bai yadda Inyas Allah ba ne. To ko kana ƙin wannan kayi suka kafarta shi? Amma akwai wanda kuma yana da magana ma wanda ma suka fi wannan. Mun gano wannan da kyau ku? Yana da mugayen maganganu da suka fi wannan, kuma ya yadda. To kaga wannan kana neman grade 1 R ne, in ga gan shi to ka ce kaga kafiri guda ɗaya wanda aka iya buga misali da shi. Cewa ake Salatul Fata bi Qur'ani su 6,000, da aka ƙara gaba sai wani ce yana da difa hashazin, ita kuma ta fi Salatul Fatin so 1000 barkate ma lala gashin tunkiya. Iskanci ne mata sarsal gashi nan, Allah ya kiyaye. Jama'ar na kun gane zamanin da Ibn Taymiyyah ya taso? Kun fahimta? To wani littafin Tadmuriya inda zai nike kenan. Ya sa mutane yan fiqihu zalla, aqida Ash'ari, aqida Kullabiyya, aqida Maturidiyya, sufanci, sai me ilmul kalam, abin da ya same su kenan. Kuma ya ce yana neman ya samar da gyara. Don ga kalli Najeriya, duk malaman ta yin ilmul kalam ne, sai wanda Allah ya kiyaye. An gane aƙida kuma ash'ariyanci suke a kai. To shine mala ya ce a cikin littafin Taqribu Tadmuriyya na Muhammad bin Salihin al-Uthaymin a shafi na 7. Wannan littafin za mu ta gabato da shi, ana ɗiban fa'idoji a ciki bi iznillah. Mala ya ce wa kana Malik Mu'awiya malikan rahimahullah. Shi Mu'awiya ɗan Abi Sufyan sarki ne na musulunci, Allah ya gafarta mai. Na yanko muku maganan ne don ina son mu ɗauko maganan da Mala ya ɗauko mana a baya ne mu haskaka, na cewa zamani na tafiya, lalacewan jagoranci Ya taimaka wajen gurɓacewa mai aƙidin mutane. Daga nan Mala ya ce wa kana mulku Mu'awiya mulkun wa rahama. Mala ya ce kaga mulkin Mu'awiya da ya yi, to ya zama wani irin sarki ne mai mulki na jin kai. Falamma zahaba, yayin da Mu'awiya ya tafi, wa ja'at imaratu Yazid, sai gwamnatin Yazid ta zo, wajarar fiha fitnatun, aka samu fitintunu masu yawa sun faru a gwamnatin Mu'awiya, ai Yazidu. Daga cikin fitina akwai qatlul Hussein, a lokacin da ya kashe Husaini. An gane? Misali, za mu iya cewa dimokuraɗiyyar Najeriya ta zo da fitintunu, don a zamanin dimokuraɗiyyar Najeriya ne aka kashe Jafar, aka kashe Albani, aka kashe Umar ɗan Meshiya, haka ne? Aka kashe malamai da yawa, su Malam Gomari. To yanzu kenan sai mu ce masu mulkin dimokuraɗiyyar Najeriya ne suka kashe mana malamai, amma a mulkin sa aka kashe. Kisa sai ka yi hankali da faɗin magana ba ka da tabbas a kanta. In ka ce haka, to sai mai wancan aƙidan da ke cewa Yazidi ne ya kashe wa? Ya kashe Husaini, shi ma sai ce maka ba ka da abin da za ka ta wannan, tunda ba ka da dalilin da ya gazgata naka, hasashe kake yi. Ita ma wancan menene? Zargi ne da hasashe. Allah ya kiyaye. To sai mala ya ce cewa an kashe Husaini a Iraq, wa fitnat ahlal harra bil Madina. A lokacin kuma bala'i da ya taso a Madina shine fitinan Ashabul Harra. Mala ya ce wa hasaru Makkata, a lokacin sojoji abokan gaba sun zo sun zagaye Makka. Lamma kama Abdullahi bin Zubair, yayin da Abdullahi dan Zubair yake gwamna a Makka. Summa mata Yazidu, bayan rasuwan Yazidu, wata farraqatil umma, al'umma sai suka watsi. Ibnu Zubair bil Hijaz, sai zama Ibnu Zubair ya tare, ya tattare, ya mamaye Hijaz, shine shugabanta. Wabanul Hakam, su kuma 'ya'yan Alhakam bisham, sai suka riƙe Sham. Wa wasabal Muhtar bin Abi Ubaid as-Sakafi, shi kuma Muhtar dan Abi Ubaid as-Sakafi wa ghairuhu da wasunsu bil Iraq, su kuma suka dafe Iraki. Shi wannan Muhtar dan Abi Ubaid as-Sakafi shine wanda ya da'awan annabta, ƙarshe har ya da'awan allantaka. Ya tsayi wajen kare aƙidan Shi'a Buturiya, 'yan Kaisaniya masu da'awan cewa Muhammad ɗan Hanafiya shine wa? Shine Mahadiyul Muntazar. Wa zalika fi awakhir asr sahaba. Malai ce wannan bala'o'in sun faru ne ƙarshe-ƙarshen zamunan sahabbai. Wa qad baqiya fihim mithla Abdullahi ibn Abbas. A wannan lokaci cikin sahabban da suke saura ba su mutu ba akwai Abdullahi dan Abbas wa Abdullahi Ibn Umar wa Jabir ibn Abdullah wa Abu Sa'id wa Abi Sa'id al-Khudri wa ghairuhum. Duk waɗannan sahabban waɗannan bala'o'i sun faru suna raye. Mun gane wannan jagoranci na faɗa aji iko Allah kuma bai zo hannunsu ba. Wa hadasat bid'atul qadariyya, a zamanin su ne bid'an qadariyanci ya taso, wal murji'a da bid'an murji'awa. Faraddaha baqaya sahaba, sahabban da suka rage a wannan zamani sun yi raddin wannan aƙidar. Ma'ama Kano yaruddunahu hum wa ghairuhum min biɗa, da wannan aƙidan da sauran bidoyi da aka ƙirƙirowa a wannan lokacin, haka suke taron dangi wajen raddin waɗannan bidoyi da kuma rushe su da niƙe su. To duk wannan bayanan suna zuwa ne don a haskaka maka, a nuna maka wannan aiki ne Ibn Taimiyya ya ɗauko shi kuma ya dasa a nashi zamanin. A cikin littafin Taqrirati Ibn Taimiyya fi bayani ma yashkilu min risalati Tadmuriyya na Abdulaziz bin Muhammad bin Ali Ali Abdullatif a juz'i na biyu, shi ma wannan littafin zai riƙa kawo muku ziyara lokaci bayan lokaci Cikin karatun littafin Ar-Risalatu Tadmuriyya, malamin ya ce anna Tadmuriyya tu'aliju da aini khatiraini. Wannan littafi na At-Tadmuriyya littafi ne da ya zo maganin cututtuka masu haɗari biyu. Kad istafhala fi kasirin min al-firaqi wa tawa'if, wanda waɗannan miyagun aƙidu guda biyu sun haɓaka kuma sun bunƙasa a cikin ƙungiyoyi da aƙidu na addini. Wahuma, waɗannan miyagun aƙidu su ne da'u ta'til wa da'u shirki, cuta na kore siffofi da sunaye na Allah maɗaukin sarki da ayyukan shi da abubuwan da suka cancance shi, sai cuta kuma na shirka. Mala ya ce fashamulat tadmuriyya ahammul masail allati kathura fiha an-niza wal ittirab. Wannan littafi na at-tadmuriyya shamulat, ta gamo ahammul masail, matsaloli masu mahimmanci, allati kasura fiha an-niza, wanda aka yawaita jayayya, wal ittirab, da malamai suka fada cikin fagamniya da rudani. To wannan littafi ya maganin wannan rudanin nasu. Wahuma mas'alatu sifat, shine matsalolin siffofi, wa mas'alatul qadar, da ko matsaloli na qaddara. Malai ce fa isbatu sifat yudaduhu ta'til. In ka ɗauko sifofin Allah, abin da ke kishiyantan wannan shine kore ma Allah siffofi. Wal iqrar bil qadari, tabbatar da kaddara kuwa, yuqabiluhu al inkar, abin da ke muƙabalantan shine musun kaddaran. Wa qad kana inkarul qadari awwalu shirkin. Mala ya ce kaga inkarin kaddara shine shirka na farko waqa fil Islami, wanda ya fara afkowa cikin musulunci. Wa kama qala al muallif, kama yadda Ibn Taymiyya ya ce, innal hawda fil qadari, kutsawa cikin al'amarin kaddara, aslu kulli shubhatin fil alam. Wannan shine asalin shubha wanda ya kuga mutane cikin bala'i a duniya baki ɗaya. Istawaba at-tadmuriyya, to wannan littafi na at-tadmuriyya ta tattaro ar-raddu ala arbabil maqamasailik al-munharifa, duk wata ƙungiya karkatacciya fil itiqad, in dai a harkan aqida ne, to a cikin wannan littafi an ciwo kwalanta. Wa humul falasifa, ka fara tun daga masu falsafa, ahlut takhyil, wanda suke ƙoƙarin kidimar da al'umma, wal mutakallimun, da waɗanda suke kan aqidan ilmul kalam, ahlut ta'wil fasida, waɗanda ke murɗe nassoshi da ɓanna, wal mufawwada, da wanda suke cewa mu 'yan ba ruwanmu ne, duk inda muka samu addini za mu yi, ahlut tajhili, su kuma tantagaryen masu jahilci da jahiltar da nasoshi. Mala ce kama mabsutun fi sanayar risala, waɗannan abubuwan ka sha kuruminka suna nan shimfiɗa a kwance, a faɗaɗe kuma a fahimce a cikin wannan littafi. Insha Allah sanda za a duka a shiga cikin bayani gadan-gadan, to za ka ji waɗannan bayanai masu faɗi, masu yawa ko masu gamsarwa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara a nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.